Ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya wajabta muku yin kisasi cikin waɗanda aka kashe. Wato shi sa sai ya ce alhurru bil hurri, ɗa in ya kashe ɗa shi ma a kashe shi, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, in bawa ya kashe bawa a kashe shi shi ma, wal untha bil untha, idan mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yi masa rangwame ko aka yi rangwame gare shi na wani abu na kisan da iwa dan uwansa. Tunda ai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wanda aka kashe masa wani ina da zaɓin ɗayan abubuwa guda uku: ko kisasi, ko afuwa, ko diya. Wanda har ƙarshen hadisin ya nuna cewar wanda ya ɗauki na huɗu to ba za a yi masa afuwa ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.